To jama'a, assalamu alaikum. Rasulun aminin, rasulun aminin, Allah taimaka mana ya biya mana bukatun mu duniya da lahira. Alfarman sayyidul wujudi, imamul mursalina. Manzo na Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To jama'a, muna tare da Shak Dr. Idris, za mu dan tattauna. Insha Allahu karatunmu na yau tare da shi ne. Amma kan haka ku bar mu ji zance na minti 2 kamun mu zo da Shak Dr. Idris Imam daga ƙasar Bauchi akan zance lauya ya je yanzu lauya ya cancel wannan muƙabalan da aka ce za a yi. Lauya yana da irin wannan ƙarfi a ya cancel abinda gwamnati ya ce zai yi. Lauya ya je shi ya je kotu ya je ya cancel, kuma ba da idean opponentin bin duka ba, ba su yadda masa ba, gwamnati bai yadda, ba da shawaran gwamnati ba, ba da shawaran Shak Abdul Jabbar ba. Wannan lauya ya je shi kawai ya je ya cancel. To jama'a.
Uday ci gaba cewa haddasa bi hadha al-hadisi Waki'u wa huwa bi Makka. Waki'u ya yi A Makka wa kana sanata hajji fi Rashid ya je ya ce a kira masa su, aka kira masa su su masa fatawa.
Abdulmalik, na ganka.
Wato Sufyan ibn Uyayna da Abdul Majid ibn Abi Rawwad, Allah ya da shi.
Malam Abdulmalik.
Yace fa amma Abdul Majid al-Marwazi fa qala, sai ya ce da Rashid yajib an yuqtala hada, ya nuna Waki'u ya ce ya ka kashe shi.
Jama'a, kuma ki kun like ko kure share mana wannan program kamin mu zo da Dr. Idris.
Ba dan da wani kulli kan a ransa ba game da ma'aiki ba zai iya faɗar wannan riwaya da ba mu taɓa jinta ba. Ya rawaito wannan abu ya wajaba a kashe shi bin Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Fa sa'ala Rashid Sufyan ibn Uyaynah, sai Rashid ya tambayi Sufyan, to kai kuma me zaka ce? Fa qala, ce la yajibu alaihi al-qatl, bai wajaba a kashe shi ba, ba dole sai an kashe shi ba. To bai wajaba a kashe shi ba, amma ana mai ladabi ba wannan shi ma bai wajaba ba, ma'ana gaskiya ya faɗa. Sufyan ibn Uyayna ne yayin sai ya koma ma tawili da tabbatar da abin da goyon bayan Waki'u, shine sai ya ce innal madina ardun shadidatul harri tuwfiya fiha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yawm al-ithnain faturika laylatan ila laylatin arbi'a لأن القوم كانوا في صلاح أمر أمة محمد واختلفت قريش والأنصار فمن ذاك تغير. Wannan shine abin da ɗaya nasu bin ya faɗa. Sufyan ibn Uyayna shi ma sananne ne mu radiyallahu anhu, radiyallahu anhu. Kun ji wa Sufyan dalilin kan da mashi Abdul Majid ba ku san shi ba saboda irin tsarin Abdul Jabbar ya ɗauka a kare annabi kowa ya rushe, da haka ya bata irin yadda suka haɗa kai a kaina kan wannan dagar da nake, haka suka yi a wancan lokacin. Duk wanda ya ce a kare annabi sai su baje shi, a kare annabi sai su kare ka. In ka yi sa'a ma ya tsaya a nan ko a kashe ka, a ɓata sunan ka, kirkir ƙarairayin kanka a wuce. Haka suke ta yi, suka binne binne gari, suka shahara tarkacen tsiya. Ana cewa Sufyan ibn Uyayna rabbil alamin, kun ga matsayin annabi bin Sufyan, wannan Sufyan mutumin arziki ne. Ko Sufyan ibn Uyayna yanzu karatu ya zo ta yadda za a iya wannan maganar ba da haka ba su kuma ga na kai kana da Sufyan ibn Uyayna ne, ina da Muhammadur Rasulullah. Da abin da yake faɗa kan ma'aikin Allah, da haka abuna mun yi fan ban ban an gama can ya karata abin da ya
Jama'a, kowace kan layi ƙoƙarin share mana wannan program. Za mu zo da Dr.
Kala Kutaiba ya ce duka wannan Ibn yake faɗa.
Imam Idris da ƙasar Bauchi.
Zukira lahu fi'lu Abdul Majid qala, wai sai baki ya samu Waki'u ma bakinsa ya buɗe, har yanzu aka ce mai, aka tuna masa fatawar da Abdul Majid ya bayar, tunda fatawa bace aiki ba. An samu malam da sun juya magana sun marawa kece annabi baya, sun ce ba kuma ba ne. Kun ga gado ne masu yana faɗan muna na al'amura kan annabi sai ba kawai ba ne. Tun wancan lokacin ake ko da ta kai ga irin wannan kazamin magana abin sai ba kawai ba ne. Haka malam da suka ga Rashid ba kawai ba Ne. Qalat Madina shadidatul harri, ko inna al-Madina shadidatul ardi shadidatul harri, tuwfiya an-nabiy yawm al-ithnain faturika ila lailatul arba'a li'anna al-qawma kanu fi salah amri ummati Muhammad wa ikhtalafat Quraish wal ansar wa min dhaka taghayyara.
Hajiya Zaki, amarya matan sarki zaki, na ganki. Sa'annan ga Shamil. Shamil, don Allah kowa ke kan live share muna wannan program. Za mu zo da dokta kenan.
Saka sai Waki'un nan shi ya samu bakin magana, har wani an ce masa, aka tuna masa fatawar da Abdulmajid ya bayar a kansa, sai ce zaka rajulun jahilun yasma'u hadisan lam ya'rif wajhahu fa takallama bima takallama. Abdulmajid wannan jahili ne, mun yi magana ta ilimi da bai santa ba, don haka ya faɗa abin da ya faɗa. Bakinsa ya buɗe ko wani ladabtarwa, hasali ma goyon bayansa aka nuna daidai abin da yake, saboda ba sahabbai aka yi ba.
Malam Shamsuddin, wa alaikum salam. Abu Rahman, ina gaisuwa.
To dama ga can aka ta wannan rawaice rawaice an yi kaza a haka a haka, da haka suka kuma suka dinga daddatsa kan ƴaƴan, saboda shi kansa gashi an kai marhalar da za a iya shi kansa za su iya cewa shi su datse kan. Akwai datse kan da ta kai wannan. Tamma ya ban amral ujab yarwi Waki'un هذا الخبر الشنيع عن شخص يعرف جيدا أنه لم يكن قد ولد حين توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم، ودون أن يفصح من أين أخذ هذا اللعين هذا الخبر المنكر ومن أهل الطبقة الثالثة. Jama'a, ku duba wannan abin mamaki.
To, za mu kira dokta kenan.
Waki'u yana ruwaitar wannan ƙazamar magana daga mutum da ya sani cewa ya faɗa Abdullahi Bahi. Abdullahi Bahi nan sanda annabi ya fati ba a haifar ba. A sharaɗin su hadisinsa zai yi aiki da shi har sai ne an ji a ina ya ji.
Sufyan Ilyas.
Yau sai ke ba da labarin abin da ba a haife shi ba, ba kan annabi ba, a cikin kowa ne ya halatta aiki da wannan
To, jama'a, muna kiran dokta kenan akan hukunci kan wannan lauya.
abin da ba a haife shi ba Ba a haife shi.
Jama'a, muna tare da dokta, dokta ya ɗauki layi.
A baya Har Sufyan
To jama'a, alhamdulillah, muna tare da dokta.
ya kamata ya faɗi ta inda ya san an yi shi wanda ake cewa Ibn Uyayna.
On kira ɗayan, to shi kenan, zan kira ɗayan.
Abin nan Bahi, Abdullahi Bahi, ai annahu lam yakun qad wulida inda wuqusil waqi'a, wa ma'a dhalika rawahu anhu bi kulli rahati bal lam yarda'unna anna la khubsuha wala shuzuzha wala nakaratuha wala inqita'uha. Ba a haife shi ba, ba wai ba a yi da shi ba, ba a haife shi ba. Wannan duk bai hana su su ruwaita ba, bai hana Sufyan ya mara mata baya ba, cewa munin magana bai isa ya hana yin ta ba. Shuzuzinta in ma tana da isnadin sahihi muttasili, bai isa a gunsu shuzuzi na hana zantar da hadisi, nakara na hana zantar da hadisi. Ba su ga nakara ba a cikin aga annabi wannan, da haka gashi suna zantar da shi. Ballatana uwa uba in kiɗayi duk wannan ƙa'idodin sun zubar. Shi ne ce muku ku kula da munafukai. Ta'aggaba indi bal ta'aqqaqa bal laqad ra'aytu lawa fi ma yaquluna aghlabu fala tasiqan wa tara bi dhalika jumlatan fali ma'ahum fil hali ba'sun mujarrabu. Ta'akkada indi bal ta'aqqaqa bal laqad ra'aytu lawa fi ma yaquluna aghlabu. Yace na gani da ido na, ba'asi ya tabbata. Wala tasiban wa tara bi zalika jumlatan fali ra'aw fil hali ba'sun mujarrab. Fulan wa min ba'd fulan fulanatu fuluna lada min ba'diha tataqallabu.
Salamu alaikum dokta, muna kiran wannan layi a kase yake.
Wani wani yau ga Waki'u ya taɓa wa ya wuce.
Eh, muna kiran wannan layi a kase yake fa.
Lissafi zai ta biyuwa.
Shi yasa an barka nan kenan ko.
Almajiran Muawiya da duk waɗannan duk sharrin man ƙaja fahimtar ta kansu.
Na'am.
Ra'aytu bidayya tilka dayra ma kullu wa kullu wami dhatil bawariq kullahu wa innaka warrawta an-najasa.
Okay, to bari in duba an gani.
بما أمرت ودع ألعابهم ذاك أصوب. وذا قال ذا والجرير وقال ذا وخذ ما بدا حقا إلى الحق أقرب. Wannan shine
gaskiya. Jama'a, mu yi haƙuri, muna kiran doctor kenan.
Wal ajabul ajabu al-aghrab, mafi ban mamaki, mafi baƙunta, qaulul mu'adi. Ku karanta ƙasa ku ga wannan al-Imam al-Hafiz Ibn Uday yana cewa wa nuqima ala Abdul Majid annahu afta ar-Rashid bi qatl Waki ibn Jarrah. Ko da ke a sama na karanta ta. An kullaci Abdul Majid. Mana su waye? Malaman hadisi.
To, don Allah, a turo min da layin nan a nan, a turo min da shi a nan ya so in kira ku.
Waye Waki ibn Jarrah? Ina ruwanmu da wani Waki? Wanda ya afka annabi irin wannan afka ne amfanin sa a cikin al'umma? Kuma an ga za a ce wani hukuncin taɓa annabi, wanda ya zagi annabi kisa, to akwai zagin da yake wannan? انظروا كيف نقم المحدثون على عبد المجيد لأنه أنكر على وكيع ضلاله هذا. Kuma bai tsaya ma a sarrafantar ba, a halatta Waki'u, a'a, abu sai da ya kai matsayin kullaci ga Waki, ga Abdul Majid. Shi ya zama a hannu yanzu. Irin da take kwabo da kwabo a yau. Mai maganar kare annabi shi ya zama hannu. Waki'u ya ci bilis har ya ga yana cewa
mai kare annabi jahili. Malam Rabi'u Muhammad, ina gaisuwa.
Shi yasa na ce muku wannan kalma da wannan yaro, wallahi in zan ba ta haƙƙinta, mujalladi ne. Ikrima ne. Na ba.
To, jama'a mu yi haƙuri, muna kiran doctor kenan. Dr. Idris muke kira. To, hukunci ne muke so mu sani na shi wannan lauya. Ina zuwa jama'a, ku yi haƙuri. Wannan gaisuwa ne. Okay. Okay, sun turo min da shi ta a tanan, Allah. Doctor sun bani aiki. To jama'a ku yi haƙuri. Doctor ya bani wani namba ɗin da za mu kira shi a kai. Doctor kenan. Babban shehun mun ga. Lambobinsa da yawa. Akalla ina da number doctor a nan ina gani zai kai biyar. Malam Sani Tukur, sannu da zuwa, sannu da zuwa Malam Sani. Alright. To jama'a ku yi haƙuri. Doctor, da ka check number ɗinka da kyau. Doctor, yi haƙuri, da ka ɗauki number da nake kiranka saboda mun riga mun fara ba jama'a, sa'an nan jama'a na jira, sa'an nan wannan number da ka bani kaman ba shi kan layi, ban gani ba. Wannan wai she na tura invite. She na tura invite. Yi haƙuri, doctor, da ka accept wannan number ɗin da nake kiranka da shi. Saboda jama'a na jira, da tun da farko ya kamata a bani wannan number, awa, minti 5 ko 10 kan mu fara wannan program. Yasa doctor, da ka yi haƙuri ka accept wanga kiran ga da nake kan wannan layi, mu manage da shi kan. Shi yasa doctor, da ka kunna WhatsApp ka don Allah mu manage da wannan, saboda wannan layin da kake bani yanzu ban gan ku a kai ba. Yasa doctor, da Allah mu yi ƙoƙari mu manage kan wannan.
Saboda an riga fara, jama'a na jira, na neme kan wannan layi ban ganka.
To idan wani ya kira sai a yi haƙuri, ko in wani ya kira sai a yi haƙuri, in wani ya kira sai a yi haƙuri.
Eh to, amma za ku neme ni saboda na neme ku ban gan ku ba, doctor.
Eh, na ce ba wannan layin da ka kira ni yanzu. Kana ji na?
Eh, na'am.
Idan wasu sun kira sai a yi haƙuri, idan mutane suna kira na a kansa sai mu yi da shi. Sai mu yi da shi. Amma wancan na gane ana kira na ji kaman ba buɗe yake ba. Shi na gane da wanda yake
Ab, eh, nan ban gane da shi na kira ka yanzu.
Ok, to ai ba layin da na baka shi ka kira ba. Wancan layin ba na kira ba, na baka wani layi wanda yake da 770 a ƙarshen sa ba guda biyu, 080.
Eh, wannan layi ban ganka kai ba, wannan layi ba mu ganka kai ba. Eh, ba mu.
Kuma wallahi ina kai, kuma ina kai da shi nake kiran ka ma, ni ma na kira ka sai in ga bana ganin ka kansa, kuma gashi yana jikin wayan. To baka na MTN dina.
7 7.
Eh.
Okay, ya kuri kus.
Wani MTN Bari baka wani na MTN, bari baka wani 0 0 7 0.
Doctor, doctor, ya kuri, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, bari ga wannan ko zai, ina zuwa. Ya kuri doctor, one seconds. Jama'a da ke saurara mu, don Allah ku ya kuri. Ga jama'a an fi 100 ana jira a ga doctor ya fara magana. Jama'a ku ya kuri. Akwai dan mishkila wannan namba gaskiya ba ina ko akwai mishkila kan wannan namba ne, wanda ya zana min wannan namba bai zana namban ya cika ba. To doctor, ya kuri, ba ni namban.
Bari sake baka, bari sake baka.
Eh.
Ga wata 070.
070, aha.
69.
69, aha.
51.
51, aha.
8.
8.
343 343.
Yap, wanga mun ganka.
Uku uku.
Wanga mun ganka. Mun ganka.
To yawa, to kira.
Eh, alright.
Kira.
To jama'a ku yi haƙuri, barin kat ya so mu sake kiran doctor. Alright. Shi yasa jama'a da ke sauraron mu, ku saurara mu ji abin da doctor ya kawo a yau. Doctor, akwai program ɗin da za mu yi da doctor, amma doctor yana ganin a'a, akwai wani wannan abin da ya faru ya kamata a tattauna a kai. Shi yasa jama'a ka ku ga cewa an yeah. Okay. Jama'a na ga shi, na ga number. Ku yi haƙuri, muna kiran doctor kenan. Irin haka don Allah next time duk wanda za mu yi program da su tun da farko, in za ku sake layi shi ku bari mu sani tun da farko. Ku yi haƙuri, duk wanda za mu yi program da su, saboda tun ka wanda mu yi program da su kan a yi program duka, in ya saura kamar minti 10 ko kuma minti 30 muna waya ina kiran in bari a sani. Shi sa in akwai wani mushkila da za a sake sha bar mu sani da wuri, ba shi mun zo mu tsaya nan ba. Ajiya Amina, muna gaisuwa. Eh, to muna kiran doctor, yana ringin, yana shiga kenan, yana shiga kenan, yana shiga kenan. Ku bari doctor ya ɗau waya. Eh. To, doctor da ya haƙuri, na gano numban gama da doctor ka ba mu, numban gama na ganin networking shi bai da kyau, Malam Bello. Eh, da mun kira kan wancan namba ɗin ina gani da ya fi. Ina zuwa.
Jama'a ku yi haƙuri, ina kiran shi, ina kiran doctor mu ga mu samu doctor, muka samu doctor shikenan an fara karatu kenan. Dan an samu doctor, ku yi haƙuri. Ya, wannan yafi. Muna kiransa yana shiga, yana shiga. Na gode maka Malam Shamsuddini. Jama'a ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri saboda Allah. Yau ku ɗauki laifin duka ku bani, yau ba mu yi shi professional way ba. Yau ba, yau laifina ne. Laifina ne, ina rokan jama'a kowa ya haƙuri. Laifina ne, amma za mu gyara in Allah ya yarda, za mu fara yanzu in Allah so ya yarda. Doctor, bar mu manage wannan, wancan networking kaman bai da kyau.
To, bismillah.
Eh, mu manage wannan. To jama'a da ke kallon mu duka, da ke kallon mu akan wannan layi, in kuna ganin doctor da kyau, doctor kaman ba ganin ka fa.
To, bismillah, bismillah.
Eh, saman ɗakin ka ke gani.
Ina ganin ka ne ma, ina ganin ka.
Eh, ba ni ba, jama'a ba su ga wurin da kake, ina kake fuskanta yayi duhu. Ba ganin ka. Eh, da ka sake wuri, aha, haka, hakan yayi. Yayi amma ba da za ka kuma gyara kuma da kyau kuma. Na'am, na'am. Eh, yanzu ajiye wayan ne ya kamata a ajiye kan da za a ganka da kyau. Eh.
Ana gani haka?
Doctor ba gani, ba gani. Eh, haka, hakan yayi. Hakan yayi. Okay, hakan ka riƙa ne, ka riƙa ne doctor, ko inda akwai kamar wani abu gaban ka sai ka ajiye, wani irin tebur ko menene a gaban ka da zai kyau.
Eh, akwai.
Eh, da wannan yafi.
To. Ya yanzu? Haka.
Ne, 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 ne. Doctor, doctor, ka ajiye haka, haka za ka ajiye gaban ka.
Haka ba.
Doctor, inda ka riƙe, inda ba zai dame ka ba, to shi ka riƙe kenan. Saboda inda ka ajiye haka, sama kenan za mu gani ba kai ba.
Bai dame ni, ina riƙe da shi. Bai dame ba.
Okay. To, jama'a, na ga insha Allah ya kamata in muka kare, kun san ba kowa yake alaka da waya ba. Kamar irin Doctor, wala Allah ya shagala cikin karatu, littafi da wasu ababa, yasa waya shi ba ruwan shi da waya. Yasa kan da ake amfani da waya kuna ganin doctor bai sani ba. Doctor bai san ma kan da ya kamata ya ajiye wayansa ba. Shi yasa don Allah ku sama masa, ya shagala da riƙa littafi. Doctor irin manyan mutanen mu ne, manya-manyan malluman mu ne, ba kamar irin kan da mu muka zo modern yanzu, karatuttuka da ababen da muke duka cikin waya muke yi, cikin waya muke koyi. Shi doctor ya saba ya koyi ya riƙa littafi. Yasa za ku ga abun ba haka za ku gan shi ba. Yasa doctor ya haƙuri, kan da ka zauna, masha Allah, hakan yayi, amma bayan ka akwai duhu, da ka ba bayan ka, da ka ɗauki wayan, da ka juya inda kake zaune waya ya je wurin, inda waya yake ka zo wurin. Za a ganin ka da kyau. Eh, da ka bar wayan na kallon takoron window ka. Eh, doctor, ba haka ake ajiyewa ba, ya haƙuri. Da ka riƙa kaman kan da kace za ka riƙa. Eh, hakan. Na'am, na'am, na'am. Yanzu ana ganin ka. Yanzu ana ganin ka. Yanzu wayan bai kamata wayan ta juya ba.
Alhamdulillah.
Masha Allah. To jama'a da ke sauraron mu, in kuna tare da mu, wannan da kuke ganin sa ya shahara sosai, kowa ya san shi. Dr. Idris Imam Bauchi kenan. Dr. Idris Imam Bauchi kenan. Da an yi fafatawa da shi sosai. Ya zo ya kai lokaci a da baka jin sunan kowa a ta ɓangaren su she doctor.
Doctor nan, doctor nan, doctor nan, doctor nan, doctor nan. Kamar irin zamanin nan da ake ciki, kana jin ana bugawa da Malam Sheikh Malam Abdul Jabbar. An kai wani zamani, doctor, abin ban mamaki, doctor ya experience irin waɗanga ababa duka, saboda akwai wai zamanin da da aka yi wannan ababa da kuka ga muna, zamanin da kuka muna ciki, ana bugawa da Sheikh Malam Abdul Jabbar. Shi ma doctor an kai wannan zamanin da shi ma an sa shi gaba a haka, shi ma an buga da shi sosai. Yasa irin wannan experience doctor ya gani, saboda kaman abin da ake gaya mana wai duniya in Allah bai kare halittanka ba, akwai ababa da yawa za ka gani. In Allah bai kare halittanka ba, ababa da yawa za ka gani. Yau abun ban mamaki, za a samu doctor yana ba da labarin abin da shi ma ya taba experience, zai ba da labari, zai ba da hukunci akan wani. Kaga yana da ban mamaki, yana da ban mamaki sosai. Amma na doctor shi nashi differences da ke ciki, an samu an zauna wannan mukabala da shi. Kaman kan da kuka an rufe masallaci na Sheikh Malam Abdul Jabbar, shi ma doctor an yi masa haka, an rufe masa masallaci, an rufe masallacin. Kai, bugu da ƙari, hatta na samu labari, ban sani ba ko doctor haka ne ko ba haka ba ne, na samu labari cewa wai na doctor ma hatta sarka ma doctor ya shiga. Doctor, haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
Aha, to kun ji ko? Na samu labari shi nashi na doctor ma hatta sarka ma ya shiga. Ba saboda komai, kaga, saboda ɗaya ɗayan addinin musulunci. To, za mu samu labari a bakin dokta ya hukuncin, kaman dokta. Dokta shi ne best person da ya kamata ya handle mana wannan case, saboda shi ma ya taba shiga. Wai ruwan da mutum ya fito a ciki, ya ce maka akwai kada a ciki, wallahi ka yadda akwai kada. In baka yadda ban ka shiga zaka hallaka, saboda shi ya fito a ciki. To, dokta, muna son mu ji labari ya hukuncin wannan lauyan da ya hana wannan mukabala, saboda kai ma ka taba experience irin wannan. Wala Allah shi lauyan yana ganin cewa wannan mukabala da za a yi akwai musiba a ciki, akwai hasarin gaske a ciki, wala Allah shi ya hana. Amma dokta, ya ka gani, ya hukuncin wannan lauya? Yasa dokta, ba mu ganin ka da kyau, wayan yana ba mu ganin ka da kyau. Masha Allah, haka muna ganin ka. Eh, bismillah, bismillah, doctor.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام alaikum sarki zaki da ƴan uwa duka masu sauraro Da Afirka da kuma duniya baki ɗaya wanda suke jin mu kuma suke sauraron mu, ina musu gaisuwa ta musulunci.
Wa alaikum salam. Masha Allah.
Amma kafin amsa wannan dan tambaya da kai mini, sarki zaki, ka kambama ni yayi yawa. Ni ban cika son kambamawa ba. A bari dai a matsayina na almajiri.
Oko.
Mai kuma ƙoƙarin bincike.
Na'am.
Manyan malamai ga sunan su Asadus Sunna, matasa masu tashe da sauransu da sauransu. Allah ya saka. Abu na biyu na sarki zaki da nake son yi magana kai kafin wancan dai tambayar naka, kai haƙuri.
To.
Da su kansu ma sauraro. Idan baka manta ba, wancan program da muka yi lokacin da ka bani invitation, wato gayyata.
Na'am.
In zo mu yi magana akan maganar waccan mukabala da aka shirya wadda bata yi ba.
Na'am.
Idan za ka tuna lokacin ka ambace ni cewa da ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na wata ƙungiya da ta shahara a nan Bauchi, sai na ce maka a'a, ni bana nasabta kaina zuwa ga wata ƙungiya, na yi maka gyara.
Izala.
To wannan karo kuma sai na ji ka ɗan sake kamar kwatawa da ce koya ne ne. Wani ban labari cewa ya ji kana promoting ɗin wannan shirin dami da cewa wai ni na ce ba da wata aƙida ko kuma ba ruwana da aƙida. Har na kira ka na gaya maka ya ɗan turo min da kuma wannan guntun abu, na ce a'a, ba haka abun yake ba, ni ƙungiya ne ban nasabta kaina da shi ba, amma aƙida ina da aƙida. Ai a duniya ba wanda bai da aƙida. Ita aƙida za ka su kashi biyu. Akwai kyakkyawa, akwai mummuna. Hatta waɗanda ba musulmi suna da aƙida.
Na'am.
Illa iyaka muna iya cewa aƙidar su ba mai kyau bace. Saboda haka nan dole ba da mutum a ce bai da aƙida, in dai ɗan adam ne. Ai aƙida ita ce abin da mutum ya yarda da shi, ya imani da shi, kuma yake cikin tunaninsa, yake goyon baya. Yanzu wanda yake goyon bayan Shi'a, wanda shine ra'ayinsa, za a ce yana da aƙida irin ta Shi'a. Wanda yake goyon bayan sufanci, yake da ra'ayi irin wannan, yake karkata ya da maganganun su, a ce yana da ra'ayi irin na sufanci.
Haka nan wanda ke da ra'ayi irin na Ahlus Sunna yake goyon bayan su, yake yadda da abin da suke dace yana da aƙida irin na Ahlus Sunna. Saboda haka nan kamar Kirista, shi ma yanzu wanda yake goyon bayan Kiristanci yake da ra'ayi irin na Kirista, za a ce yana da aƙida irin ta Kirista. Haka nan Yahuda da dai sauransu dai. Saboda haka nan yake son ɗan yi gyara a nan, ba wani wanda mutumin da bai da aƙida. To yanzu kai tsaye bari je zuwa ga tambayan da kai mini kan magana wannan muƙabala ko kuma wannan shi lauya ɗin. To gaskiyar magana, kafin in ce wani abu, ya dan yi kira ga shi kansa shi lauya ɗin wanda ake ce masa Ma'aruf Yakasai. Na farko, ya yi wani abin da ya kamata ya nemi gafaran al'umma musulmi na duniya. Ya yi wani kuskure. Domin wallahi ran musulmi da dama ya ɓaci. Hatta kai ma na ji waɗansu ma suna la'anarsa, suna tsine masa. Me dalilin? Cewa suke yi a matsayinsa na wanda shi ba shi aka yi ƙara ba, ba shi ne mai ƙara ba, ba lauyan mai ƙara ba, me ya shafe shi? Wanda dukkan dokoki na duniya suna tafiya ne cewa ko dai ka zama wanda ake ƙara, ko mai ƙara, ko kuma mai kare mai ƙara, shine lauyan mai ƙara, to ba ɗaya daga ciki. Shi bai ce shi lauyan gwamnatin Kano ba ne, bai ce shi lauyan Abdul Jabbar ba ne, bai kuma ce shi lauya, bai kuma ce ga wani wanda ke ba kuma shi aka yi ƙara ba, ba kuma shi ƙara ba. Haka kawai ya shigo kwatsam ya zo ya lalata wannan abu da har an sa rana, an sa lokaci. To wallahi maganan da ya na cewa ya je ya janye wannan kes bai ishe shi ba, sai ya fito ya nemi afuwa da gafara na musulmin duniya wadda ransu ya ɓaci. Wasu ma na gaya muka da ni da kunne na ji waɗanda suke tsine masa albarka. To gaskiyar magana, idan mutum ya tuba sai ya fito ya gyara. Ina ba shi shawara mai wannan bai zama dole ba. Har yanzu akwai lokaci ya fito ya nemi gafara. Dan na je na cewa dalilin da yasa ya janye saboda waɗansu sun samu damuwa. Da yawa an samu damuwa. Wannan tabbas abin da ya faɗa an samu damuwa. Domin ba abin da ya sanya yawa mutane rai, musamman musulmi, kan wani al'amari shine lokacin da aka ce an sa rana za a kira Abdul Jabbar, in ma muƙabala ne da a yi da shi, in ma tsiye ne da a yi da shi dai ya kare kansa, saboda magoya ba su fahimci an masa adalci, shi ma ya fahimci an masa adalci, bayan ya amfani da ƙarfin gwamnati ne kawai an rufe wurin sallansa, wurin karantarwarsa haka kawai ba tare da dalili ba. Wannan abu an riga an sa kwatsam kawai sai muka ji shi wannan Ma'aruf Yakasai wai ya shiga ƙara da kotu. Bayan haka shi kansa alƙali ɗin ma ya kamata hukumar shari'a ta Kano, judiciary, ya kamata ta yi calling attention ɗinsa ta zaunar da shi. Ya matsayinsa na alƙali, mutum da ya zo ba shine mai ƙara ba, ba wanda aka yi ƙara ba, ba lauyan mai ƙara ba, kai yana ma roƙo ne cewa a saka shi a cikin lauyoyi na Abdul Jabbar, ya kuma za a yi har a ba shi hukunci cewa an dakatar? Kaga wannan alƙali ya kamata shi kansa judiciary, abin hukumar shari'a ta Kano, ya kamata ya zama da shi, a nuna masa kuskurensa, a nuna masa wannan abin da ya saba ma shari'a. In kuma judiciary ba ta yi ba, ya kamata gwamnatin Kano, in dai ba ita ta saka shi ba, in babu bakinta a ciki, in baya wuce a ciki, ta ma ta yi calling attention ɗinsa cewa wannan abin da ya yi shi kansa ya ɓata musulmin duniya rai. Wanda ya kamata a ce Ma'aruf Yakasai a ce yana ɗaya daga cikin ukun nan, ko dai shi ne mai ƙara, ko kuma shi ne wanda ake ƙara, ko shi ne lauyan mai ƙara, babu ɗaya daga ciki. Haka kawai kirinki, haka kawai kirinki, kuma har ba shi ruling. Kaga wannan ya kamata waɗannan mutane a dubi waɗannan abubuwa da suka taso. To gaskiyar magana, ni kaina ban ji daɗi ba wannan abun da ya faru. Ba shi dai ba Kano nake ba, Bauchi nake, amma wallahi hankali na ya tashi. Ban ji daɗin abin da aka yi ba. Ni ban tsine masa ba, amma gaskiyar magana ta kai ma na fara mummunan addu'a kansa, saboda gaskiya ban ji daɗi ba. Saboda ya yi shigon shigo, abu ne bai shafe shi ba, shi ba mai ƙara ba, ba wanda ake ƙara ba, ba lauyan wanda yake ƙara ba, a kan me za ka je ka nemi cewa a dakatar da wannan muƙabala? A kan me? Saboda me?
Amma Amma doctor, a gaskiya abin da yake daure mana kai mu listeners.
Kaga an cutar. Na'am.
Lawyer, doctor, kana ganin cewa hankali yana ɗauka a ce wai ni da kai, miss, astaghfirullah lazim, astaghfirullah lazim, a ce wai ni da kai muna da matsala. Da ni da kai muke da matsala, she maganan ta je kotu.
Na'am.
Da maganan ta je kotu, she a ɗauke shi Malam Asadus Sunna, kai baka san shi ba, ni ma ban san shi ba. She kawai shi Malam Asadus Sunna zai iya je kotu ya je cewa ya cire case ɗin. Hankali na ɗauka, ban san shi ba, baka san shi ba.
Wallahi hankali ba zai kama ba, Sarki Zaki, hankali ba zai kama ba. Dan ya kamata ma alƙalin, idan ga ma alƙali aka je, ya kamata alƙali ya tambaye shi a matsayin ka nawa?
Very good.
Ba mu matsayin ka nawa ka shigo?
Very good.
Ya kamata a tambaye shi a matsayinsa nawa, wanda yake ƙara ko wanda ake ƙara ko lauyan mai ƙara, wa yake wakilta?
Very good. Na'am.
Ya kamata alƙalin shi ma masa wannan tambayoyi. In bai amsa ba, Bai kamata ma ya saurare shi ba har ya wani hukunci, har ya ba da wani oda. Bai kamata ya saurare shi ba, bai kamata kuma ya ba da wani oda akan wannan ba. Ai sai sa na ce maka ni ina ganin akwai laifi na alkali akan abin da ya faru.
Okay. Maganan da doctor yake yi, bismillah doctor, bismillah. Bismillah doctor.
Kaga abin da nake ga, kaga wani ya shigo ko ai shi da ke gaya maka. Wani ya shigo ne, wani ya kira ni.
Okay.
Yawa, nace ba kana ji na, Sarki Zaki?
Na'am.
Hello?
Hello, Muna jin ka sosai, doctor.
nace kana ji na? Ayi haƙuri, ayi haƙuri, wani ne zo yanke shigo, wani ne calling dina.
Masha Allah.
Sai yasa dama nace da ka kira ni da wancan layin na mutane ba su san shi ba, na wannan na wanda ka kira ni ɗin nan na Ghana. So abin da nake cewa ba shine kamar yadda ka ba da misali yanzu, misali a ce Asadus Sunna. Da ni da kai muna da wani case, la samaha Allah, Allah ya sauwaka, ba haka muke fata ba.
Amin.
Haka kawai ya tashi tafi kotu a matsayinsa na Asadus Sunna, a matsayinsa na Musa Yusuf, kawai je kotu ya ce yana son kotu ta yi wani hukunci na koran wannan ƙara ɗin da kai ka kai ni ko ni na kai ka, kuma har kotu ta saurare shi har ta yi hukunci ta kori wannan ƙaran. To na farko shi kansa Asadus Sunna da mu ce ya yi shigan shigula, ya yi interference akan abin da bai affecting ɗinsa ba, abin da bai da business da shi. Sannan shi kansa alƙali ɗin ya kamata idan ya san shari'a, ya kuma karanta shari'a, ya kamata ya sani akwai almudda'i, akwai almudda'a alaihi, akwai kuma albayyina, akwai kuma almuhami. To kaga duk wanda bai lura da ko ɗaya ba, za ka sai za kan mutane gabaki ɗaya da masana shari'a da wanda ma ba masana shari'a ba kansu, wani ne ya sake shigo mini.
Masha Allah, bismillah, bismillah doctor.
Amma wani ne ya sake shigo mini.
Ba damuwa.
Dama na ce maka za ki kira ni a wannan layin.
Ba damuwa, bismillah.
So gaskiyar magana a Sarki Zaki.
Na'am.
Sarki Zaki, gaskiyar magana wannan abin da aka yi ba a yi dattako a cikin sa kuma ba bi ka'idodi na shari'a ba. Saboda haka ne sai za mu ce shi kansa gwamnan Kano ya kamata ya yi wani abu, in dai ba da yawunsa ba, ya kamata ya yi wani abu. Wannan alƙali ya kamata a zaunar da shi, me yasa ya yi haka? A ji dalilinsa, a ji hujjojinsa shi ma. Ai ba, nobody is above the law, ba da ƙarfin doka. Ana iya ɗaura alƙali, ana iya koran alƙali, ana iya tsare alƙali, ana iya masa hukunci shi ma in yayi ba daidai ba, in ya saba ma shari'a. To gaskiya wannan alƙali akwai buƙatar a yi zama da shi shi ma. A kafa kwamiti a kansa, kwamiti na masana shari'a su yi zama a kansa. Ya aka yi wannan hukunci ya ɓata ran mutane a haka akan kuma ba daidai ba, ya kamata ya haka.
Amma dokta, in ka zauna kai tunani a matsayinka na malami da ya san shari'a, shin wannan muƙabalan da za a zauna, kana ganin akwai alhairi a ciki? Musulunci ne, musulunci ne a zauna wannan muƙabalan.
Wallahi Sarki Zaki, kamar yadda ka sani dama ni tun farko ina daga cikin waɗanda suka goyi bayan a yi wannan muƙabala. Akwai alheri a cikin, alheri na farko a wancan karo ma na fara faɗa, nace alheri na farko zai zama wa gwamnan Kano, wa mutanen Kano, wa almajiran Abdul Jabbar, da shi ma kansa Abdul Jabbar, kowane ɓangare wannan muƙabala za ta zama masa alheri. Mu fara da mai girma gwamnan Kano shi, sai ina za ta zama masa alheri? Alherin za ta zama masa, ba za a ce ya nuna son kai ba, ya yi rashin adalci, ya yi amfani da fawansa, ya yi amfani da kujeransa, ya hukunta mutum ba tare da an ji na bakinsa ba, ba tare da an saurare shi ba. Zargi zai shiga. Tare da cewa mun riga mun sani duk abin da mutum ya a duniya za a zarge shi, amma dai dama abin da ake fata, ko za a zarge ka, a zarge ka akan bata, ya zama zargin ya zama alal batil ne ba alal haqqi ba. To kaga idan aka yi wannan muƙabala aka kama Abdul Jabbar da laifi, to idan ya masa hukunci ko kotu ta masa hukunci, kaga wannan an yanke hanzarinsa, an yanke hanzarin ɗalibansa, an yanke hanzarin muridansa, an yanke hanzarin duk wanda ke da ra'ayi irin nasa. To kaga kenan zai zama alheri ga almajiransa. Su kansu almajiransa alherin da zai zanto za su fahimci cewa shin malamin su yana kan gaskiya ko bai kan gaskiya, shin yana ɓata ko bai kan ɓata. Kaga su kansu insha Allah ko da waɗansu ba su gane ba, waɗansu za su gane, ko da waɗansu ba su dawo, wasu za su dawo. In kuma shi bai da gaskiya kuma ba na jin ma haka, kaga za su da fahimta. Sannan kuma ga sauran malamai su kansu wadda hankalin su ya tashi, waɗanda waɗannan maganganu da shi Abdul Jabbar ya faɗa, sun duba littattafan nan ba su gansu ba, ba su ma ga makamancin wannan magana ba. To wannan muƙabala da shi zai da tabbatar cewa wannan magana ko babu ita. Shin fahimta ce irin tasa ko ko son zuciya ne ko mai jawo haka? Su kansu alheri ne ga su malamai ɗin su tabbatar da haka. Ai kamar yadda naka ya faru da ni nan a Bauchi, lokacin da zo na ba su waɗansu fatawoyi, Bauchi suka ce ba haka na faɗa ba. Aka tara malamai da dukkan ƙungiyoyin nan na Bauchi, Izala ta shiga, Tijjani ta shiga, 'yan Kadiriya sun shiga, 'yan Shi'a sun shiga, 'yan ma ba ruwan sun shiga. Aka haɗu da ni gidan Sarkin Bauchi, aka sa kaset ɗin, kowa ya ji, aka sanya malamai ne, kowa yana mun tambaya ɗaya bayan ɗaya. Kowa in ya gama wannan a ce kana da tambayar da aka yi. Tun safe da muka yi hadari ana haka. So kaga wannan ni kana an mun adalci, su kansu malaman an musu adalci. To irin wannan ne muke so a kwatanta a Kano, a zauna da Abdul Jabbar, shin a zo da littattafan da yake ba da references da su, in Buhari ne, in Muslim ne, in Tirmidhi ne, in Abu Dauda, in Nasa'i ne, in Ibn Majah ne, Ibn Khuzaimah, kowane littafi ya ba da reference da shi, sai a zo da shi, a buɗe gurin. Ba da a bashi minti 5 ya faɗi son sa ba, su a bashi minti 5 su faɗi son su, ko a bashi minti 10 ya faɗi son sa. A buɗe mun ne, nuna min keke da keke ne, keke da keke ne, nuno gurin. Kaga idan aka yi haka, idan insha Allah gaskiya za ta bayyana, kuma ainihin za a yi adalci, kaga zai zama alheri. Sai da ni ba da goyon malaman da suke cewa ba alheri a ciki. Wannan abu ne wanda yake suna faɗa ne bisa zaton su. To mu ma zaton mu za ta zama alheri. Muƙabala ba wani abu ne sabo ba a musulunci. Gashi nan a zamanin Fir'auna an yi da Annabi Musa da masu sihiri, kuma an samu natija, an samu alheri. Sannan shi kansa Annabi Ibrahim sun yi da Namarudu, kuma natija ta fito. Shi kansa manzo Allah ya ƙoƙarin yi da Nasara Najran, suka ki, kuma alheri ya fito, a gane makaryata da tunda sun ki zuwa. Saboda haka dai makabaloli ga sunan magabata, Imam Ahmad ya yi da yan Mu'tazila, Imam Abu Hanifa shi ma ya yi, duk ga sunan makabaloli ga sunan, Imam Malik shi ma ya yi, duk magabata na ka samu sun yi mukabala. Don mukabala ita ce hanyar gaskiya. Allah ce wajadilhum billati hi ahsan. In za ka yi mukabala da su, za ka yi da su hanya mafi kyau shine mafi hujja, mafi dalili. Kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ku kawo dalilin ku abin da kuke faɗa gaskiya da kuke iddiyayi. To neman dalili shi ne zai zama ba alheri ba, neman hujja shi ne zai zama ba alheri ba. Addinin mu na musulunci yana cike ne da hujja da dalili. Abin da yake cike da shi kenan. Yawa, in ka faɗi magana ne dalilin, what's your document? Ka kawo dalilin ka. Sai da na Sarki Zaki, ni yana cikin masu goma cewa wannan mukabala yi ta kuma akwai alheri. Ita ce faisal, ita ce za ta rarraba tsakanin gaskiya da ƙarya, ita ce za ta nuna kuma an yi adalci ma kowane ɓangare, da waɗancan malaman da shi kansa Abdul Jabbar da ɗalibansa da kowa. Amma in ba haka kai ba, duk wani hukuncin da zai biyo baya wani ya su ɗauka akwai zalunci a ciki. Sai sa muke kira ga mai girma gwamnan Kano ya tabbatar da an yi wannan mukabala. Wannan mukabala shi zai tabbatar da cewa ma bai da wani haɗin baki da wancan lauya Ma'aruf ya kasa da ya ce ba wakiltar kowa, shi zai da tabbatarwa. Amma idan mai girma Ganduje ya lalatar da wannan abu, ba yi wannan mukabala ba, ko aka buɗe ma Abdul Jabbar masallacin sa aka ci gaba da abin da ba tare da an yi mukabala ba, ko kuma aka ci gaba da rufewa ba an yi mukabala ba, kowanne akwai illa a ciki, kowanne akwai nakasu a ciki, kuma kowanne za a ce akwai rashin adalci a ciki. To haka nan mafi ala kawai suna yi wannan mukabala, gaskiyar magana.
Amma dokta, ya haƙuri, ban sani ba abin da yawanci mutane ke yawan bugo min da ni da kaina ma muka yi tunani, ban sani ba ko kai ma kana ganin wannan. Shin wannan batun Malam Abdul Jabbar, Malam Abdul Jabbar, Malam Abdul Jabbar, Malam Abdul Jabbar da yake yawo duniya, ba ga cewa kaman yawancin mutane yanzu an sauka kan musulunci fa, ana kan bangaranci ne fa. An sauka kan musulunci saboda yawancin 'yan Izala suna ganin, a wallahi tun da mallumman mu na ciki, a muke da gaskiya, muke da gaskiya. Malamin 'yan Ashabul Kahfi, a tun da malamin mu ke cike yana korewa ne, yana da gaskiya. 'Yan Tijjaniya wasu sun ce, a tun da malluman Tijjaniya muna ciki suna da gaskiya. Wasu kuma a sun ce, a wallahi Malam Abdul Jabbar dan tarika ne. Ba ban ji wani ya ce a Malam Abdul Jabbar a ai musulmi ne, shi na ce a Malam Abdul Jabbar shi ma yana da tarika, shi ma dan tarika ne, muna bin bayansa. To shin ba ganin wannan abin da muke tunani, ban sani ba ko shi kai ma kake tunani an aje musulunci gefe aka sa bangaranci gaba, ko ya ka gani? A wala Allah tunanin mu ba haka ba ne.
To wallahi ka sani, kusan ni ban ma yarda da irin wannan bangaranci ba. Ni abin da nake cewa kawai kowa ya rungumi gaskiya, alkitabu was sunna. Inna dina inda Allah islam. Addini a wurin Allah shine musulunci. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa bil akhirati min al-khasirin. Allah ya ce addini a wurin sa musulunci, wanda ya nemi wani abu sabanin musulunci ba za a karɓa masa ba. Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Wannan aya ta zo ta haji manzo Allah ya haji sa na ƙarshe. Allah ya ce ya cika mana wannan addini, ya cika mana ni'ima, addini a wurin sa musulunci. Saboda haka nan wannan bambance, wancan yana can, wancan yana can, kowa yana yaƙi ne don kare ƙungiyarsa. Idan aka je wurin Allah, Allah zai hukunci. Shi dai abin da Ce, me Annabi ya ce a bisa fahimtar magabata. Wannan shine abin da zai haɗa kanmu, kuma shi zai sa kowa ya kare gaskiya. Amma in kowa zan yana yaki da ɓangaren sa, ko yana fara yaki dan ɗariƙarsa ko dan ƙungiyarsa, wallahi ba inda za mu je, ba inda za mu je. Musulunci da zai samu ci gaba da ɗaukar sai kowa ya rungumi gaskiya, kowa ya da son zuciyarsa, kowa ya ga ra'ayinsa. Mu ga mai sahabbai suke addini da shi, mai manzon Allah ya koyar, me yake fiye bari. In mun rungumi wannan, insha Allah, wallahi za mu samu tsira duniya da lahira, kuma kanmu zai haɗu, kuma za mu yi ƙarfi, kuma za mu bai mu mu kunya a duniya da suke taya kanmu, ga sunan dare da rana suna taya kanmu. So gaskiyar magana, ni ba na goyon bayan waɗanda suke ko magana sunan maja, kowa ya taru ga common enemy, bari a yaƙe shi, ba an gama yaƙarsa kuma kowa ya koma kan nasa. Ni gaskiya ba na goyon bayan wannan. Ya kamata kowa ya da ikhlasi.
Okay, doctor, doctor, ya haƙuri, ban tsaye da kai ba.
Ina ji.
Wato, doctor, kana ganin cewa kamar an yi common enemy alliance akan Malam Abdul Jabbar kenan, maja.
Akwai masu wannan ra'ayin gaskiya da yawa, suna cewa kamar an yi kamar ga common, kamar Abdul Jabbar ya zama kamar wani common enemy ne, ko kuma an yi maja ne. Duk akwai masu wannan ra'ayi, amma ni ba na goyon bayan wannan ra'ayi. Ba na goyon baya. Idan ma wasu sun yi haka, in ma wasu sun yi haka ɗin ne, da ba mu san gaibu ba. Al-gaibu lillah. In wasu sun yi haka, to ni ba ni tare da su. Wallahi wasu sun yi haka, ni ba ni tare da su. In wasu sun yi haka. Wallahi ni in wasu ma sun yi haka, ni ba ni tare da su. Ya kamata zuwa mutum ya tsakani da Allah. Bai kamata ka yaƙi wani don cewa kai ma akwai wani abu tsakaninka da shi ba. Ya kamata in da ka yaƙe shi, ka yaƙe shi don Allah ne. Ka so mutum don Allah, ka ƙi shi don Allah.
Na'am.
Alhubbu lillah wal bughdu lillah. Ka so mutum don Allah, ka ƙi shi don Allah. Wannan shine musulunci. Amma dan ka ƙi mutum saboda wani can saɓani naka da yake tare da kai da shi, kaga lokaci yayi, bari kai seizing din opportunity, yanzu ka samu chance, bari ka yaƙe shi akan wannan, ba za ka samu lada ba. Ba za ka samu lada ba. Ai akwai wani ɗalibi na, bari baka ɗan wata kissa a gurguje. Wani, kana ji ko?
Muna jinka, muna jinka.
Wani ɗalibi na ya je ya faɗa da wani, suka yi buga in buga a nan cikin garin Bauchi. Sai zai yake ce min, wallahi malam, yau na daka wani saboda kai. Nika saboda ni kan ka aikin banza. Inda ka saboda Allah ne, da kai saboda Allah za ka samu lada, amma dan ka kishi na ne, ka aikin banza, ba za ka samu lada ba.
Na'am.
Duk abin da mutum ya yi ba don Allah ba, in dai da wata manufa ne, wallahi ba zai samu lada ba. Sai sa yana daga cikin sharuɗa na karɓar kowace ibada akwai al-ikhlasu. Al-ikhlas, bayan an samu mutaba'a sai an samu ikhlas. Ikhlas shine kai wannan abun don Allah. In baka yi shi don Allah ba, wallahi ba lada. Ko mun yadda mutum yake ganin sa kyawu, ko mun girman sa, ko menene, ko da mutane suna yaba kai, in duk duniya ne sun ce abin ne yana da kyau, amma baka yi don Allah ba, babu lada. Sai haka nan gaskiya ni ba na ra'ayin waɗanda aka ce ko a maja aka yi, a ko an ga common enemy ne, ba za a tare a yaƙin daga ba, kuma kowa ya koma da'irarsa, kowa ya koma maciyarsa, ya je ci gaba da abin da yake yi. Ni ba na goyon ba wannan gaskiyar magana. Ni kawai na fi so kowa ya yi magana ne don yana ganin cewa an ci mutuncin manzon Allah, an faɗi maganganun da kafiran dama ba su san faɗa ba, kafiran yanzu ba su faɗa ba, aka kuma nasarta zuwa ga manzo Allah, kuma aka nasarta da cikin littattafai na musulunci wanda mutane suke karantawa. To wani abu ne wanda ya kamata duk mai kishin musulunci ya fito ya yi magana a kai, a kuma tabbatar da gaskiyar abu ko rashin gaskiyarsa. Wannan shine kuma idan Allah, wannan shine ra'ayina. Na'am.
Masha Allah. To, dokta, mun samu almajiran shi Malam Abdul Jabbar, gaskiya suna nuna cewa kaman hasada ake wa Malam Abdul Jabbar, hasada ne saboda abin wai ya fito karara, shi Malam Abdul Jabbar na nuna cewa wannan abu korewa yake yi, ba yana tabbatar da su ba ne. Shi yasa hasada ake yi. Gaskiya she muka ja musu gaddama. To amma inda suka turo min wani audio ga sarkin musulmai yana cewa wai a'a, in aka zauna da Malam Abdul Jabbar kaman za a ɗaukaka darajansa ne, kaman da kaga wurin shi suka tabbatar, oh, wato abin hasada ne, wato darajansa za a ɗaukaka, abin da ake tunani kenan, ba annabi fa ake tunani ba. Shi yasa kaga wannan magana yana cikin ababen da nake ganin cewa kamar a wala Allah shi zai iya push wannan lawyer ya je stop wannan muƙabalan da za a yi.
Sarki Zaki.
Na'am.
Sarki Zaki.
Na'am.
Sorry for interruption, sorry for interruption. Kana ji na?
Muna jin ka, doctor.
Kafin da je kan maganar hasada, wannan magana da aka ce sarkin musulmi Sa'adu Abubakar ya yi ta, ba shi kaɗai ba, akwai malami na ma wanda ne da shi a nan Kano, Dr. Ahmad Bamba, malami na ne. Ya karanta da ni lokacin yana tsarin zaki. Shi ma yana da shi ma kan waɗan wannan ra'ayin cewa kamar an ɗaukaka Abdul Jabbar ne idan an yi wannan muƙabala da shi. To amma ni gaskiyar magana a nan na saba wa malami na, na kuma saba ma shi sarkin musulmi akan wannan ra'ayi.
Na'am.
Abdul Jabbar Wannan muƙabala ba ita ta ɗaukaka shi ba, dama ya riga ya ɗaukaka.
Ya ɗaukaka, na'am.
Abdul Jabbar dama ya riga ya ɗaukaka, dama ya riga ya ɗaukaka.
Na'am.
Ta ina ya ɗaukaka? Abdul Jabbar yana da magoya baya dubbai a cikin Kano da cikin ma ba Kano ba, har nan garin mu Bauchi.
Har nan America.
Ake rubuta Ashabul Idan ka ga masallacin da Ashabul Kahfi wani kini magoya bayan Abdul Jabbar da inda ka gani.
Har nan America.
Sai haka nan magana a ɗaukaka shi wannan bai taso ba. Ya dama ya riga ya ɗaukaka. Magana ce ta shin abin da ya faɗa haka yake ko ba haka yake ba ne. Yanzu magana ai kamar Annabi Musa ai yayi muƙabala da masu sihiri. Shin ya ɗaukaka su ne? Ai ba ɗaukaka su ba. Da Annabi Ibrahim ya yi muƙabala da Namrudu, ya ɗaukaka shi ne? Ai bai ɗaukaka shi ba. Magana da yake da sauran Najeriya su zo su yi muƙabala da su, ya ɗaukaka su ne? Ai magana ɗaukaka, wannan kalma ma ni na ga bai kamata ma ta taso ba kwata-kwata ya amfani da ita. Tsakani da Allah ba ta taso ba. Sai za ni ce maka ni a nan na saba wa malami na, na kuma saba ma sarkin musulmi akan wannan magana. In magana ɗaukaka ne, Abdul Jabbar ya ɗaukaka. Kamun wannan muƙabala na kamar sunan su kowa ya sani a Najeriya. Saboda yana fito a social media yana magana, yana kuma karantarwa ana ji. Haka ba matsala ce ta ɗaukaka ba, matsala ce ta shin abin da ya faɗa ɗin nan akwai dalili. Magana da kai cewa almajiran su suna cewa shi yana karewa ne, shi ma yana iddiyan karewa ne. Eh, wannan da'awa ne, wa da'awa ta ila dalili. Wannan iddi'ai ne. Cewa yana kare wannan abin ne, shi ma bai da nasu ta manzo Allah ba. Yau inda akwai su, in akwai su a ciki ya fito kare, sai mu ci ahlan wa sahlan, ni a firmi a mun goyi bayan ka. To amma maganar da ake yi, kana kare abin da babu shi, ai nan ne matsalar take. Ai babu abun ne, ya za ka yi abin da babu shi kace kana kare shi? Yau inda da akwai, wallahi sai mu goyi bayan sa, ni ma 100% zan goyi bayan sa, babu tare da inda shi mu kare. Don ba yadda da musulmin kirki ya yadda a nasarta mummunan abu, wasu kalmomin da bai kamata a ji su a bakin wanda wasu a nasarta annabin mu wanda ya fi kowa daraja, ya fi kowa ɗaukaka, afdalul khalqi, afdalul rusuli, a kuma ce an dangana masa wannan. Kaga ai kowa zai so ya kare. To amma cewa yana karewa, ba zai a yadda yana karewa ba ne tun da babu shi. Bai yi abin da babu shi. Shine wani wai to make an issue to the issue. Abin da babu shi kuma ka ce akwai shi, shine matsalar da take. Kaga ai amfanin muƙabalan kenan, tun da shi yana ce akwai, to nuna gurin. Ai da ƙarshe kaga maganar almajiransa ma yana nuna shi an yi muƙabala, tun da shi yana cewa akwai yana karewa, ɗaya ɓangaren ko mu muna cewa babu. To kaga wannan muƙabala ya ta raba wannan, sai ya nuna gurin. Shin mu ne ba mu fahimta ba, shi ne bai fahimta ba? Kaga abubuwa da su fito fili. Kaga kenan ya zama wajibi yanzu ai muƙabala kenan, tunda dai akwai wannan zargin cewa shi yana ce akwai, don haka yana kare wannan abun ne bai yarda da su ba, to sai ya nuna inda suke. In ya nuna yadda suke, shikenan, an yadda yana karewa ne. Amma in babu abun fa, to da ɗauka shi ya faɗa. Wanda shi ne gaskiyar magana. In babu, to shi ya faɗa. Yawwa, mu dawo ga hasada.
To, Eh, muna jin.
Kana ji na? Sauran masu sauraro?
Eh, muna jin ka, ana jin ka sosai. Ana jin ka.
Eh, dan adam bai rabuwa da hasada, wannan haka ne. Sai wata cuta ce, mummunan cuta, wanda manzo Allah ya ce mana: "Iyyakum, iyyakum wal hasad, fa innal hasada ya'kulu al hasanat kama ta'kulu an-naru al-hataba." Manzo Allah ce na muku gargaɗi ku nisanci hasada. Hasada mummunan abu ne, tana cin ayyukan mutum kamar yadda wuta take cin itace. Ga nan cikin ma wajen Falaki ana cewa min sharri hasidin idza hasada. A taƙaice dai hasada wata cuta ne wanda in ba Allah ya warkar da mutum ba, sai ka same shi tare da ita. To daga nan ba abun mamaki ba ne da a samu waɗansu dan hasadan ne, amma ni ba na mamaki a ce dukkan mutanen nan a ce dan hasada suke. Amma in an samu wasu, ba zan musanta ba, don ita hasada wata cuta ne wadda ba a fili take ba, sai dai a ga alamar ta. Abu ne da take cikin zuciya. Sai da kaga na samu wannan zai yi wa, amma ni na fi ƙarfafa janibin cewa wallahi ina yi mutane kyakkyawan zato, ba hasada ba ce. To ni ban ga mai hasada ba. Wanda Allah ya ɗaukaka shi ba kai saka kaskantar da shi ba. Yau in Allah zai wa Abdul Jabbar ɗaukaka, ba wanda ya sai kaskantar da shi, ba wanda ya sai kaskantar da shi. Sai da kana ni ban yadda akwai hasada ba, idan an samu ɗan kaɗan daga wajen wasu, to Allahu alamu, ba mu san gaibu ba. Na'am.
Na. Eh, to, amma doctor, ya haƙuri, kaman kan da Muke ganin cewa kaman ai shi Malam Abdul Jabbar ya karɓi takaddan.
Ina jin ka.
Kuma mun ga cewa Malam Abdul Jabbar har ya sign da mataimakin gauna, suka yi hoto da komai, muka ga cewa ya sign takaddan. To kuma lokacin da aka ce wai an yanke ba za a yi wannan muƙabala ba, ina gani ni ne na farko ma da na fito na zo na sanar da mutane cewa wannan muƙabala ba za a yi ba. Sa'an nan aka fara ji, aka fara gani da wasu ababa. To amma abin da muke fuskanta ne, doctor, yau sai muka ga lauya da lauya Malam Abdul Jabbar sun ce a'a, sun so sun ce wai wannan muƙabala fa sai an yi ta. To.
To abin da yake ba mu mamaki, ai to ai da ya kamata a ce ranar Lahadin ɗin nan su wa'annan mutane da ba ba su wannan ba gwada sign ɗinsu ba, amma mun ga cewa sun hallara sun kai Kano, saboda wurin ɓangaren Tijjaniya na taɓa ga su Malam Nasir Ado Musa da sauransu, na ga su suna kan hanya ma, amma shi Malam Asadus Sunnah shi ya kai wurin ma har ya je ya yi majalisi, har ya ba da sallan Juma'a. To da ya kamata a cewa an ga mutanen Malam Abdul Jabbar ko Malam Abdul Jabbar da kansa shi ma a gidan Kano, tunda in dai ba su da baki ko kuma a'a ba su san da batun yanke wannan muƙabala ba, ba su san batun wani doktor an kashe muƙabala ba, da ya kamata su ma a same su suna wurin. Shine adalci ko ba shi ba ne adalcin? Eh.
Sarki Zaki, kana ce yanzu wannan muƙabala za a yi ta a wannan satin ne?
A'a, wannan lokacin.
Wancan kenan wanda ba a yi ba wancan.
Eh.
Ai wancan lokaci ba ni kaina na shirya hanyar tafiya Kano, ni kaina na shirya hanyar tafiya Kano ai.
Na'am.
Ka gane?
Eh, ka gaya
Ni kaina na shirya hanyar tafiya Kano.
Ka gaya
Na fito daga sallar Juma'a, na yi huɗuba. Na saurari BBC da kaina, sai na ji aka ce wani lauya mai suna Ma'aruf Yakasai ya shigar da ƙara an dakatar. Nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hazihi musibatun kubra. Nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me faru kuma?
Na'am.
Wancan ai da yawa mutane sun kinsa, wancan kai shi kansa Abdul Jabbar ai ya san da muƙabalar shi ma. An ce masa ya shirya littattafansa, za a ba shi dama za su riƙe masa, kowa ya shirya. Ai wannan dakatarwa a kotun shi ya bata abubuwa. Amma ni magana da nake yi a yanzu, tun da kotu ta ce wannan lauya din shi Marufu da kai kara ya janye, har shi da bakin sa yake cewa ai muƙabala tana nan, waɗanda suke da ruwa da tsaki su shirya abun su. To kaga ya kamata a daidai wannan lokaci yanzu daga jiya zuwa yau, ya kamata gwamnatin Kano officially ta fito ta yi bayani, ta ce eh, yanzu muƙabala tun da lauyan da ya shigar da ƙara kotu ya janye, yanzu a gwamnatance wannan ƙara, wannan muƙabala an sa mata ranar kaza, kowa ya ji. Wannan zai kwantar da hankalin mutanen Najeriya ciki da waje da mutanen Kano ciki da waje. Amma abun mamaki, mu har yanzu ba mu ji shi Baba Impossible, commissioner ne religious affairs, ya fito ya yi magana ba, ba mu ji gwamnatin Kano ta yi magana ba. To wannan shiru nasu zai kawo zargi, zargin da dama can ake yi. In baka manta ba, wannan fili na ce maka mun zo muna zargi ba kila babu hannun gwamnatin Kano, kada dai mu mata kazafi. Amma yanzu abin da za ta shine zai nuna tana da hannu ko babu bata hannunta, tunda dama ai sun ce za su bi wannan doka ta kotu. To yanzu wannan doka ta kotu babu ita, lauyan ya janye, muƙabala tana nan. To har yanzu why are they keep silent? Me yasa suka shiru? Kuma a lokaci ne la yajuzu ta'khirul bayani an waqtil haja, bai halatta a jinkirta bayani a barin lokacin da ake so ba. Yanzu mutane suna so daga jiya zuwa yau su ji hoɓɓasan gwamnatin Kano me tace a kai, shin wace rana za a saka kuma? To amma ba mu ji komai ba, ba mu ji ma ta ji daɗin wannan abin da lauyan ya yi ba, ba mu ji ta yi comment a kai ba. To kaga wannan yana daure mana kai. Saboda haka ni ina ganin mafita ga gwamnatin Kano wanda zai kara musu ɗaukaka, ya wanke su da soso da sabulu, su fito su yi bayani, ce to shikenan, tun da dama mun ce za mu yi biyayya kuma mun yi biyayya, to yanzu wannan ƙara an janye, yanzu mun sake sa rana kaza. Kaga daga nan kuma masu zuwa da wanda zuwa sun koma garuruwan sai sake su taso, sai a zo a yi. Shi ma jaba in ya su littafansa da ya daure, sai sake daurewa.
Amma shayi, muna ganin cewa kaman mutanen duniya ko kuma a'a ma mu ce yanzu tun da Kano ne, mu ce mutanen Kano komi baya isan su kenan. Saboda lokacin da za a yi wannan muƙabala, shi wannan lawyer Maruf ya dakatar da wannan muƙabala, aka zazzage shi, aka sissine masa. Mu duka muka yi hushi. To yanzu ya ce ya janye. To me kuma na dalilin kuma tsine masa? Inda yanzu ya ce ya janye, ya cire hannunsa a ciki.
Me kace? Ban ji ba.
Na ce a mutanen duniya, precisely a ce ba mutanen Kano.
Na ƙarshen kawai, na ƙarshen za ka maimaita cewa ya janye ko me kace na ƙarshe? Ai na ji bayan na ƙarshen.
Aha. To yanzu tun da lauyan ya ce ya janye. Ai da farko da ya ce a dakatar da muƙabalan, an tsitsine masa, aka zazzage shi. To yanzu ya ce ya janye, me dalilin kuma na ashe munna ya kamata a yi, bai kamata a zage shi ko a tsitsine masa ba. Ko dai ya ka gani?
Kana ji, ai zagi da ne wannan wancan lokacin ne da abin ya faru, ba wai yanzu ba. Wato lokacin da aka ce an sa ranan, mutane suka tsine masa. Amma yanzu bayan ya je ya janye, ni yanzu ban ji wanda ke tsine masa ba. Shine nake ce masa ba, nake ba shawara ya fito ya nemi afuwa, ya nemi gafarar musulmin duniya. Wancan ran da ya ɓata musu, A wancan farkon da aka sa ranar, sakamakon karar da ya shigar aka ɗage, har mutane suka tsine suka zage shi. To nace lokaci bai kure masa ba, tare cewa ya wuce da a farkon abin ne, to nemo ya nemi afuwar musulmi, ya nemi dama za ka tsine mutum sai a za masa kyakkyawan addu'a. Abin da ya kamata ya nema kenan, tunda addu'a baka san wanda za ka yi Allah ya karɓa ba. Amma bayan ya janye yanzu, ni ban ji wani wanda ya zage shi ko ya tsine masa ba a wannan lokaci. To gaskiyar magana, abin da ya wancan kowa mutane ba su ji daɗi ba, ana ganin kamar ya kawo cikas, domin ana ganin su kamar sojan haya ne, ana ganin kamar cin a'a wata aƙida ya ɓoye ya zo ya yi amfani da ita. Duk ba maganganun da ba faɗa ba wancan farkon lokacin, ba abin da ba faɗa ba.
Amma doctor, akwai mun samu labari a cikin Bauchinku akwai malamin da ya fito ya zo ya magana akan Malam Abdul Jabbar, wai shi malamin Tijjaniya, malamin Tijjaniya ne. Na ya halakanka da shi, ka san shi?
Kana ji?
Na'am.
Kana ji?
Ina jin ka.
Kana ji?
Eh, muna jin ka.
Wallahi wallahi ni ma na mayar masa martani a huɗu da ne ranar Juma'a ɗin nan. Na mayar masa martani, kamar martanin yana nan, audio ne. Na farko ya ba mu mamaki. Wannan ƙungiya da ke yana ba magana ne da yawun Council of Ulama na Najeriya. Wannan ƙungiya ba san da ita ba. Ɗaya kenan, ba san da ita ba. Na biyu, su suka naɗa kansu. Ba malamai ba ne. In malamai ne ya kamata a yin baki ɗin mutane ne a je a zauna zaɓe da suka dace. Amma su suka shiga ɗaki suka naɗa kansu. Kuma wani abin mamaki ma, da ya tashi magana sai ya fito shi kaɗai, ba tare da sun yi meeting da in ma akwai members ɗin ma suna existing ba, sai ya fito a nasu nan. Har yanzu ba wani memban da ya fito yake da goyon bayan su da bakin su wannan mutum ya yi magana. Kuma wannan mutumin sananne ne, almajiri ne na Abdul Jabbar, yana da masallacin sama a Sabur Kaji wa Rakim a nan Bauchi.
A shehi ba ya ce shi bai san Abdul Malam shi mutumin, mun samu labari ba bakinsa na jiwa. Wai ya ce shi bai san Malam Abdul Jabbar ba?
Me yasa ya are ainihin sunan kansulan ulama amfani da sunan? To shi da kansa ya ce mataimaki ne, shugabanta ya mutu. To tunda shugabanta ya mutu, kai kana acting ne, ya kamata ka kira members ɗin kan akwai suna existing, ku zama da su su faɗa. Ba kai kaɗai kawai ka kira 'yan jarida a falonka, a library naka. Ai mun ga audio din, mun ga bidiyo din, kawai ka je kan kana magana da yawun kansu da ulama ba, ai ba daidai ba. Ba daidai ba, abin da yi ba daidai ba ne.
Amma na ga ka danganta shi da wai ka ce almajirin Malam Abdul Jabbar, amma shi ya ce shi dan Tijjaniya ne.
Almajirinsa ne, almajirinsa ne.
Me ke gwada almajirinsa ne?
Almajirinsa ne. Ka nemi bidiyonsa da suka yi tafiye-tafiye zuwa Masar, zuwa Iran, ka duba da suka tafi. Ba ga wasu da tafiye da zai suka tafiya ba. Wannan babu ji almajirinsa ne, kowa sani. Sai da wani mutum ya zama mukadir. In dai ba mutum ba mukadir ba ne, ya zama almajirinsa ne, muridinsa ne. Ya kare Abdul Jabbar ne kuma ya yi wannan magana. Ni abin da ke ce a babi na adalci, in zai yi magana sai a samu akalla akwai membobi din ko da a bidiyo a nuno su. Ka gane? Cewa suna goyon bayan abin da ya biya musu yayi. Amma ba za ka fito kana kare malaminka, kana kare shehinka, kuma ka ɗauka ari wannan ƙungiyar da ma kusan ba ta existing. Yanzu ba da ya ce maka, to ai nace maka ai akwai wasu kansulan ulama din har yanzu ne a cikin magana ba ai na kai na ya daure. Akwai kansulan ulama wanda za su Sheikh Sharif Saleh shi yake jagorantar ta, har yana ba da fatawa a ciki. To wacce ce shi wannan na Bauchi yake cewa shine shugaban, mataimakin shugabanta, ko wacce ce? Kaga akwai question mark nan. Koko guda biyu ne, kuma kowane yana idiyan cewa shine na kasa.
To amma shi Eh, shi ya kuri laifi ne yau wannan malami ya fito ya zo ya kare Malam Abdul Jabbar ya zantutukan nan, ko dai a wani abu ne laifi a ciki?
Kaga akwai abin tambaya a ciki.
Me yayi na laifi?
Yawwa, yawwa, akwai laifi a ciki. Me laifin da ke ciki? A matsayin sa na musulmi wanda ya ji da abin da ake zargin Abdul Jabbar da shi, to ya faɗi wasu maganganu waɗanda sun taɓa mutuncin manzon Allah, sun taɓa janib na manzon Allah, ya kuma ba da sunan littattafai a wanda ya gani, kuma mai littattafai an ce babu a ciki. To a matsayinka na kai musulmi waɗanda kake kare mutuncin manzon Allah, bai kamata ka goyi bayansa ba, sai ka bari after debate ko kuma after mukabala ko kuma after dialogue, duk abin da aka faɗa. Wani abin mamaki ma yana cikin martanin da na mayar masa. A cikin maganganunsa, in ka koma shi ko abin bidiyon da ya ce an ba shi award, an ba shi award na karatun Sahih Buhari. Kuma na san lokacin da yake karanta Sahih Buhari din a nan NTA a nan. Amma duk Sahih Buhari da yayi bai taɓa taɓo waɗannan abubuwan da shi Abdul Jabbar ya faɗa suna cikin Buhari ba. Shine nake to shin yaya aka yi tunda yana goyon bayan Abdul Jabbar, shi kuma Sahih Buhari da yake karantawa bai taɓa irin waɗannan maganganu ba, yaya aka yi haka? Shin shi bai gano ba ne? Ko Abdul Jabbar bai karantar da shi waɗannan abubuwa ba ne ya aka samu wannan saɓani? Ya kamata idan ni na karanta Sahih Buhari na kuma karantar da ɗalibi na, ya kamata idan ɗalibi na ya zo ya faɗa abubuwan da na karantar da shi, shi ma a cikin yadda na faɗa, in dai ba wani taƙiya ko wani abu ba. Amma ko da dai da wasa, Sahih Buhari da yake karantarwa a nan har ake sa NTA nan Bauchi bai taɓa ambatan waɗannan munanan kalmomin ya dangana su ga manzon Allah ba, kuma ya ce a cikin Buhari suke. To kaga tun da shi haka ne, ai yanzu laifi ne kuma wanda ya faɗa ka zo ka goyi bayansa, kuma ka ce kana kira ga Ganduje ya buɗe masa. To ya buɗe masa a wani matsayi? Shin wannan maganganu da ya faɗa shi kenan sun tafi kawai? Ba wani, shi kenan sun tafi, ya dawo ya ci gaba da faɗansu ba tare da an warware su ba, kawai ka ce a buɗe masa? Ai ka ga bai adalci ba. Ba za ka ce a buɗe masa masallacin ko ni kaina ai na da lokacin da aka rufe na yana da wanda yake da ya kamata kafin a rufe an yi gaggawar rufewa. Nace da ya kamata a yi muƙabala tukunna. Nace amma ba ina baƙin cikin rufewa ba, nace amma da ya kamata kafin a rufe sai an yi muƙabala. To amma tun da aka rufe ba yi muƙabalar ba, to kaga yanzu kai ba za ka zo kuma ce a buɗe ba ko ba a yi muƙabalar ba. Kaga ya yi ba adalci ba. Da ya ka ce kana kira da gwamnan Kano mai girma Ganduje, ya kamata wani muƙabala a shirya ta, bayan an yi kuma to abin da ya fito sakamako sai ka zo kai kira kuma in ma za ka ce a buɗe masa masallacinsa, a bar shi ci gaba da karantarwa, after lokacin an samu outcome, an samu result, wannan duk yana da dama. Amma wannan abin da ya riga malam masallaci ne, sai yasa ya ɓata wa mutane rai, hatta bayan Tijjaniyan da yake nasarta kansa zuwa gare su, su ba su ya ɓaci ai. Akwai yaran da na ga sun fito sun yi masa da martani ai, a cikin su akwai da yawa na gani an turo mini. Wani yaro na annabi ya turo ne, to kaga ta yan Tijjaniyan da yake nasarta kansu zuwa gare su ma ba su ji abin da ya yi ba. Da kamata ya riga malam masallaci, kamata ya bari tukunna after muƙabala, in ma dialogue ne, in ma kowane suna ne ma aka ambace shi, bari sai lokacin tukunna zai zo ya kira. Kuma da zai kira din ma muna ba shawara ya yi kira ga ya zama da su membobi din nasa. Ka gane, ya zama da su, su ba da ra'ayinsu. In suna da irin wannan ra'ayi nasa, ra'ayi na Abdul Jabbar, to tun da yanzu ka zo ka ce ka yi da sunan kaso ulama ne, kana jin duk waɗanda in akwai ƙungiyar tana yanzu dole suke cikin memba ne na muridai na almajirai Abdul Jabbar ne suna goyon bayan abin da yi. Za ka samu wasu ma suna opposing ne, suna opposing ne waɗansu ma in dai akwai ƙungiyar. Da dai bai a duka da membobi da dama ne kace kuma kowa ra'ayinsa ne. To tunda kowa ba ra'ayinsa ba ne, sai a yi meeting, an samu majority, to majority carries the vote. Aka samu biyu bisa uku waɗanda suke goyon bayan maganarsa, sai a sanar. Amma yanzu ba wanda ya tara shi kaɗai ne ba, as a single person, as a single person to zo wannan magana. Su ma ya kamata su ma su yi ƙararsa, su tuhume shi, ya yi musu haka. Ya kamata su tuhume shi. Dan ni yanzu muna cikin wata ƙungiya da ni da kai, la sama Allah, ka je kai magana da yawo dan tuhume ka. Dan ina da right.
To amma dokta, baka ganin cewa kaman yau kulle masallacinsa da aka yi da makarantarsa for so long, kuma gwamnati ne kuma bai yadda, lawyer ne bai yadda an yi zaman wannan mukabala ba da wasu ababa ba, ganin cewa akwai cin zali kuma a wurin? In hukunci za a yi, ya kamata a ɗauki hukunci tun da farko. Mutum ne ba hukunci ba, kuma bai san wani position ake ciki ba, me ake ciki, me ake ciki, kuma a bar mutum haka no parking. Ai ko dama so ake ya ce.
Zaki, na fahimce ka, na fahimce ka. Ka dawo magana ta. Sai yasa nake cewa shi mai girma gwamnan Kano ya yi
Jama'a mu yi haƙuri har dokta ya dawo, ya haƙuri, za mu buɗe layi, insha Allah za mu buɗe layi. A kira yau ba za mu ji ba a cikin wannan karatu ba. Yau ba za mu ɗauki tsawon lokaci ba, in Allah ya yarda. To, gobe in Allah ya kai mu ranar Laraba, ban san abin da ya faru ba, Malam Asadu Sunna ya yi hushi sosai. Wai 'yan Ashabul Kahfi sun tono shi. Gaskiya akwai maganganu ba na wasa ba. To, ban san abin da ya faru ba. Me 'yan Ashabul Kahfi, wai shi ya buga musu guduma a kai sosai. Na ce, "A malam, me ya faru?" Wai kai, wannan ake ce ma ana wata ga wata. Malam Asadu Sunna gaskiya wai ya hushi sosai.
Wai ya wushi sosai, wai 'yan Ashabul Kahfi. Wai 'yan Ashabul Kahfi gaskiya. Malam Bello, kun je kun tono. Kun je kun tono, ban sa da za wai tun shekaran jiya ko jiya ya kira ni. Wallahi wai Sarki Zaki karatun shi na gobe Laraba wai musamman ne zuwa ga 'yan Ashabul Kahfi. Na ce, eh, me ya faru? Me ya faru? Me ya faru? Allah kawai ya sani. To amma insha Allah ranar Asabar za mu zo da malamin almajiri, malamin ɗaya daga cikin Ashabul Kahfi, za mu zo da shi ranar Asabar in Allah ya so ya yarda. To, Malam Asadus Sunna, wai gaskiya kun tono. An tono, an tono sosai. Wai za a ji bugawa. Za a ji bugawa. Sosai Malam Bello, wallahi. Gara kawai 'yan Ashabul Kahfi yau in kun kira ku ce Malam Asadus Sunna kai shi kenan, mu manta da komai kawai a ci gaba da karatu. Ku zo ku yi karatun ku, shi ma ya karatun shi. Ko kuma a Malam Asadus Sunna maybe shi ma ya kira ya ce a shi kenan yanzu an ba an daina, ba za a yi ba. Ban sa abin da ya faru ba. Wai musamman karatun shi. To ga Malam Awal Sani, ku ne ku ta ciko baki. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace, in mun dace kuma Allah ya sa mu gane. Allah ya sa mu dace, in mun dace kuma Allah ya sa mu gane alfarma Annabi da Qur'ani. Jama'a ku yi haƙuri, muna kiran doctor. Muna kiran doctor kenan, kamar wayansa ya je off. Shamsuddini, ba wasa ba fa Malam Shamsu. Malam Asadus Sunna da ya kira ni wai sarki na hushi, na ce hushi mai shehu? Yan Ashabul Kahfi sun kira ni mukabala. Akwai wani dariyar da Malam Asadus Sunna yake yi. She wannan dariya, na ce a malam me ya faru ne? Wai sun kira shi mukabala. Wai za su ji magana. Na ce eh malam a yi shi sannu sannu. Na ce malam a yi shi sannu sannu. Wallahi she mai rantsuwa wai wallahi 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 sarki she sun ji magana wai guda guda 10. Malam Salisu, kuna jira ko kuna jiran shi? To wallahi abin da ya gaya, wallahi tallahi abin da ya gaya mini kenan. Wai magana guda guda 10 kawai zai sake musu, kuma wannan magana wai ba za su yi warwarewa ba. Ko ni kan kaina ban san wani magana zai yi ba. Wani magana 10, wani maganganu kenan 10 da Malam Sani Sunna wai zai yi wai. Aji Ali Wakila. Na rasa, na ce a na ce malam me suka maka? Wato karatu ba shi yayi ba. Malam Hassan yayi karatu, amma kowa ne zo shi zai hauka Asadus Sunna. Wai karatu ba shi yayi ba. Wai karatu Malam Hassan yayi karatu. Malam Hassan daga, ya sunan gari shi ma? Ya sunan garin Malam Hassan nan ma ni na manta. Wai Malam Hassan yayi karatu. Amma kowa zai kira ɗan Ashabul Kahfi shi zo gudumansa kan Malam Asadus Sunna. Shi fa tambaya fa wai zo yayi. To, a sha Ashabul Kahfi na da yawa nan. Dan kowa na ma na jira na jira. Malam Ila, Allah ya kai mu gobe. Jama'a muna kiran Malam Idris kenan, ku yi haƙuri. Ban sa abin da ya faru ga network ɗinsa ba. Shi sa mu yi haƙuri. Eh. Gabon, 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 gaskiya Gabon, Gabon, na gode muku sosai. Malam Yusuf, na gode muku, Malam Salisu, na gode muku daga Gabon. Wa ba shi ya karatu ba, kuma gaskiya ba shi ya karatu ba. Malam Hassan Gabon, zai maganganun shi. Saboda Malam Hassan maganganu, abin da yasa na ce maganganu, kun san nan filin daga ne. Ba za mu yadda ka yi maganganun musulunci tsagaga kawai ka wuce ba. A wallahi shi ka kawo muna ayan hadisi da Qur'ani. Amma Malam Hassan karatun da ya muna gaskiya bai buɗe mana wani littafi ya ce muna cikin littafin nan kaza ko littafi ne ko littafi. A ya zo ya mana karatu a fahimtan shi Na cikin musulunci, a fahimtar shi na cikin musulunci. To, Malam Asadus Sunnah, wai abin ya bashi mamaki. Wanga ke kiran shi tarbo aramani. Wanga ke cewa tarbon aramani, saboda shi wannan da ya magana, gaskiya Malam Asadus Sunnah shi ya biyo ni ya ce min, Sarki Zaki, a nemo Malam Hassan. Yau ƙarya yawa, wai ƙarya yayi wa Malam Abdul Jabbar, saboda su suna faɗa ne da Malam Abdul Jabbar kan hujja Malam Abdul Jabbar ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mummunan magana. Amma ba su magana faɗa da Malam Abdul Jabbar akan shakhsiyansa. Shi yasa gaskiya wannan ya yi wa Malam Abdul Jabbar ƙarya. A zo a tisiye shi ya nuna ya yi wa Malam Abdul Jabbar irin wannan magana. To kaga ashe Malam Asadus Sunnah bai san wanga maganganu duka kanshi zai kare ba. Bai san wannan maganganu duka kanshi zai kare ba. Da aka zo aka malam ya zo maganansa, gaskiya Malam Asadus Sunnah ya zo kuma ya kwashin shi kan hakan bai dace ba ko menene, amma abin da ya ba Malam Asadus Sunnah mamaki, kowa zai kira shi yana so ya kai hari kan Malam Asadus Sunnah, kowa zai kira. To gaskiya wai 'yan Ashabul Kahfi sun tono, wasu sun tono sosai, sun tono. Akwai ababa da ya ajiye bai son ya fito da shi, amma yanzu sun tono shi, gaskiya zai fito da goma. Kai, Malam Asadus Sunnah ma ya iya magana. Wai sarki zan fito da goma goma a ciki. Wato suna da yawa kenan ko dai ya? Hajiya Halima Kila. Wai sarki zan fito da 10 kaɗai a ciki, 10. Wato ashe ababen suna da yawa kenan fa wai da ya ajiye. Ehe. Yasa wai 10 kaɗai, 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 10 kaɗai zai fito da shi. To, insha Allah jama'a muna kiran Dr. Idris, network ɗinsa, we don't know what is wrong. Ba mu san abin da ke damuwa a ciki ba. Wato ni ne Malam Asadus Sunnah, da Malam sai zo magana, shan yayi shiru na yi zama na. To, amma yana ganin kamar bai dace a yi wa Malam Abdul Jabbar haka ba. To, amma ai Ashabul Kahfi, ai ba ku gyara ba. Da ya kamata zuwan ku, she ku zo ku gode masa. Wallahi, domin akwai wasu ababa mutum ya kare mutuncinka, wallahi godiya za ka yi masa. Godiya za ka yi masa. Amma cap kuka zo ka masa cap. Akan jama'a, to shikenan. Za mu buɗe layin kira saboda shi malam, za mu ko kuma mu ajiye ko jama'a kuma mu ajiye saboda bai kare maganansa ba. Yanzu ko an kira an bugo ma wani tambaya za a yi wa tambaya. Kun gani ko? Shi yasa ina gani Malam Idris wayoyinsa duka ya mutu baya shiga. Shi yasa jama'a ya kuka gani mun samu awa 1 ya isa haka. Ina gani ku bar mu ajiye magana. Ko? Ko ba haka ba? Mod Amin, ina gaisuwa. Mod Amin, ina gaisuwa. To jama'a, Malam Idris kakaf wayoyinsa gaba ɗaya duk baya shiga. Shi yasa jama'a, ina gani ku bar mu ajiye ko, saboda in Allah ya kai mu gobe muna da karatu da za mu yi da Sheikh Malam Yusuf, Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Jama'a, yau mun samu karuwa. Yau musulunci ta samu karuwa. Yau wani bawan Allah ya je gun Maulana Sheikh Dahiru Bauchi ya karɓi musulunci yau kenan, yau kenan, yau yanzu yanzun nan shine aka turo mini. Alhamdulillahi, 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 wai musulunci ya samu karuwa. Musulunci ya kai masu karance-karance Hausa ku karanta. Ni Hausa na, karance Hausa na bani wahala gaskiya. Yau gashi nan an samu wani bawan Allah Ya je gun Maulana Sheikh Dahiru Bauchi ya karɓi musulunci. Kaga musulunci ta samu karuwa. Yasa jama'a mu gode wa Allah, musulunci ta sake samun karuwa yau, yau, yau. Maulana Sheikh Dahiru Bauchi ya musuluntar da wani bawan Allah. Wani bawan Allah ya karɓi musulunci a gun Maulana Sheikh Dahiru Bauchi. Alhamdulillah. To jama'a, mun ajiye wannan program yanzu. Gaskiya ba za mu ɗauki kira ba. Abun da yasa ba za mu ɗauki kira ba saboda bai ƙare maganansa ba. Bai ƙare maganganunsa ba, bai ƙare karatunsa ba. Amma network ta yi halinta, shi yasa za mu ajiye wannan karatu na yau kan Allah kai mu gobe. Shi yasa jama'a mun ce muku, na ga wasu ba su yarda da ni ba wurin malanta. Ni ma na zama ustazu. Da zan ce kowa ya ɗau niyya ya ɗaga hannunsa in yi muku addu'a. Malam Idris, na kaman, shi yasa jama'a network ɗin Malam Idris ya kawo mushkila, sa za mu ajiya nan. Insha Allahu, Allah taimake mu jama'a, kowa ya ɗau niyya. Allah biya mana bukatunmu duniya da lahira. Allah ya iya mana duk abin da ba mu iya. Ai Allah. Caller, kuma mu yi addu'a mu tashi. Caller, ga wani dai na kira, kuma mu yi addu'a mu tashi, in Allah kai mu gobe. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh, caller.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, sarki zaki.
Bawan Allah, ya sunan ka, daga ina ke kira?
An wuni lafiya. Kana magana da Salisu mai kankan Malam Madori, mazauni a Lagos.
Salisu me? Eh?
Salisu mai kankan Malam.
Salisu mai kankan.
Daga Malam Madori.
Ina ka samu wannan suna?
Allah taimaki sarki zaki, Allah ya ji kan takwarana mai gidanmu Malam Alhaji Salisu mai kankan. Allah ya ji kan shi da rahama, Allah ya gafarta masa.
Amin. Ina ka samu wannan suna? Ya aka yi ka samu wannan suna?
Wannan suna kakana ne Alhaji Musa Speaking Idi-Araba. Ya lankaya mun wannan suna mai kankan sabida baya kama sunan Salisu.
Eh, baya so ya kira sunan wai me yasa, dalilin me yasa? Ka san
Dalilin da yasa yana girmama sunan ne, ina ganin daga cikin magabatansa ne, baya son ya kama sunan ne saboda yana ganin girman sunan.
Ya san mahaifina kenan ko?
Na'am, bisa alamu da akwai, tabbas akwai sanayya tun da auri 'yar Ghana. Za ta akwai sanayya, na'am.
Okay, wato
Allah taimaki sarki zaki, Allah ya ɗaukaka ka kuma Allah ya kare ka daga sharrin dukkan wani abin ƙi.
Amin. Amin ya rabbi. Amin summa amin.
Sannan ina mika gaisuwa ga Asadu Sunna, Allah ya taimake shi kuma Allah ya dawo da shi lafiya daga tafiyan da ya yi.
Amin. Amin.
Na'am. Sannan na saurari Malam Hassan da wa'azin da ya yi da maganganun da aka yi. To Allah dai ya taimaki Malam Hassan daga Gabon.
Na'am.
Sannan kuma Allah dai ya sa ƙara mana san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallam, na'am.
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 Shine Allah taimaki sarki zaki.
Amma ka tambayi wato sunan nan.
Na'am.
Saboda mahaifina aka sa maka wannan suna ko dai a'a bayan aka sana ka baka wannan lakanin mahaifi nan?
To zan tambaye shi insha Allah ta'ala.
Masha Allah, masha Allah.
Zan tambaya bi iznillah ta'ala, zan tambayi mahaifiyata.
Masha Allah.
Tabbas za ta gaya mun.
Masha Allah, Allah ya taimake ka, Allah ya taimake ka.
Sannan sarki zaki.
Na'am.
Asali Sunna muke abin nan, gobe ƙarfe nawa za a yi abin nan?
Wai zai muku kace kace fa, insha Allah ku zo, ka zo ka ba da haƙuri ne. Kawai in gaya masa ku daga hannu.
Sarki zaki, ai sarki zaki muna son ma ya zo din domin yanda aka yi kurari, sarki zaki ya kamata ya zo a jijjiga mu gani.
Za ku iya, domin ya yi hushi fa. Wallahi ya yi hushi fa, Malam Asadu Sunna ya yi hushi.
Wai
Allah ya kawo Asadus Sunna, domin farmakin da ake kai mai ya kamata yanda yake gurnani a san zakin zaki ne.
To, za ku gani dai. Domin ya hushi ya ce wai wai cikin ababan wai 10 kawai zai cire, wai 10 kawai zai cire.
Allah taimaki sarki zaki domin Asadus Sunna dai a jiya dai ba shi ya karzo man barata aka bashi. To amma dai duk da an so a jinkirtar da zama a juye shi kansu, sarki zaki dai bai tsorata ba, na ga alama.
A gaskiya ya wushi, wai ababa 10 kawai zai cire muku, wai zai cire musu. Yanzu na tabbatar kai baka cikin su. Wai zai cire musu ababa 10 kawai.
Ai ni da na ba don Allah ya dawo da zama na Lagos ba, ai ina da ta cewa akan maganan, domin Allah taimaki sarki zaki, akwai tactics wanda na karanta na Shi'a wanda tabbas tabbas akwai alamun cewa akwai magana ƙasa.
Oko.
Sarki zaki, tun da ga sarkin musulmi an zo ana maganan za a yi zama, kuma a zo ana cewa wane ya ce kaza, ai akwai lauje cikin naɗi a wannan maganan. Akwai lauje cikin naɗi sosai, amma lokacin abu a lokacin faɗarsa bai yi ba, amma zai bayyana insha Allah.
Na'am.
Allah taimaki sarki zaki.
Na'am, na gode, na gode.
Mu je zuwa Amma dai za a bai akwai abin da yake faruwa wanda Allah ne kawai zai bayyana shi.
Insha Allah, biiznillahi ta'ala.
Allah ne zai bayyana domin Allah taimaki Sheikh Dahiru Bauchi, daga ka nuna an samu karuwar musulunci ɗazu.
Haka.
To Allah ya taimake shi kuma Allah ya bashi ikon fahimtar addini. Sarki zaki.
Na'am, muna jin ka.
Sarki zaki, hello?
Na'am, muna jin ka. Jama'a, na ajiye shi ne saboda na ga Malam Idris na kira, muna kiransa baya shiga.
Okay, to a daga irin shi.
To jama'a, mu yi addu'a, insha Allah za mu sake zuwa kuma. Malam Idris ina kiransa gaskiya baya shiga, mun jima saboda na ga da mu za mu yi addu'a na ga yana kira. To ni ma na jarraba in kira shi, gaskiya layinsa baya da kyau. Shi sa jama'a mun ajiye wannan, in Allah ya yarda, Allah ya taimake mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلوا على النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والحاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله رب العالمين.